Abubuwan da ke faruwa na mai da raddi tsakanin ƙungiyoyi na Izala da wasu cikin malaman ɗariƙa, wannan ya ɗauko tarihi ne tun lokacin bayyanan Izala 1978. Suka fito suka ce duk wanda ba ɗan ƙungiya ba ne mushriki ne, kafiri ne, zindiki ne, ɗan wuta ne. Suna zagi, suna tsinuwa.
Kuma ballantana ma ba inda aka yi zagi. Ina ne aka zagi Shehu Tijjani? Wai ana kafirta shehunansu, wa aka kafirta? Kaga wayannan mutanen saboda jahilci, dalalatul alfaz ma fa ba sa ganewa. Wai ai yanzu shikenan so suke mu daina karanto wayannan littattafan. Wallahi yanzu muka fara, wallahi Jawahirul Ma'ani. Kuma mu ba wanda muke kafirtawa, amma dole za mu karanto mu ce wannan kafirci ne, haka muke. Amma da yake jahilai ne sai su ce muna kafirtawa. Yanzu in baka misali, cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani yana fassara faɗin Allah, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni. Shehu Tijjani da ya zo tafsirin wannan ayar sai ce ya'ani la ma'buda ghairi wa in abadal awsana man abadaha fama abadu ghairi wa ma tawajjahu bil khudu'i wat tadhalluli li ghairi. Yaje gabe ya ce bal ana al ilahu al ma'budu fihim. Yace haza ma'ana qaulihi ta'ala innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni. Wallahi wannan kafirci ne. Kuma cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya faɗi wallahi kafirci ne. Yace wai da Allah ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni, ya ce wai ya'ani wai Allah yana nufin la ma'buda, babu wani abun bauta ghairi, wani na babu, wani na kuma a ce abun bauta babu kakaf. Mai tambaya ya iya tambaya, to wanda yake bauta wa gunki fa Shehu Tijjani? Sai ce wa in abadal ausana man abadaha, ya ce ko da masu bautar gunki sun bautata wa gumaka, fama abadu ghairi, ba su bautata wani na ba. Wa ma tawajjahu bil khudu'i wat tadhalluli li ghairi, ba su kankantar da kai sun fuskanci wani da kankan da kai ba, ba wani na suka yi wa haka ba. Sai ce bal, kaga saboda a tabbatar ya tabbatar ma Allah ne gumakan nan, sai ce bal anal ilahul ma'budu fihim. Yace dai bari ni ne ilahun Allahn kenan, al ma'budu fihim, abin bauta cikin wa'ancan masu bautar gumaka, wai Allah ne a ciki. Kafin ya zo nan sai da ya fara bayanin, ya ce fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fama abada wa ma sajada illa lillahi li'annahu huwa almutajalli fi tilka albasi. Haka ya ce duk wanda yayi bauta ga wani Allah, duk wanda yayi sujjada ga wani Allah, ba ga kowa yayi sujjada ba, ga Allah yayi, saboda wai Allah ne ya bayyana a jikin wa'annan ababen bauta. Wannan kafirci ne, shi kuke so mu daina, saboda a wajen ku shine zagi, saboda a wajen ku wai shine kafirta ku. To kai yanzu farko ka yadda da wannan magana da aka faɗi ta kafirci? Akwai shurutu takfir, akwai dawabitu takfir. Karatu ne ba ku ba, shi yasa ba ku gane zantukan mu. Jahilai ne ku, shi yasa kuke cewa muna kafirta ku. Laysa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. At-takfiru haqqun lillahi ta'ala, fala yukaffaru ahadun illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu aw ajma'a al-muslimuna ala takfirihi. Haka ne ka'ida.
Bai wa fahimta kaza kuskure. Misali, akwai wata mas'ala wanda ta shige, ba a bai wa fahimta kaza kuskure ba, a ba wa fahimta kaza wanda ake ganin daidai ne, to a nuna ma mutane daidai ne wannan abu, ba tare da cewa a 'yan ƙungiya na ne suke yin wannan abun ba. Ka zo ka zage mu, ka ce abin da muke yi bata ne, abin da muke yi kaza, abin da a'a, to shikenan, bari mu zo mu nuna maka wannan abin yana da kyau. Ga ayan Qur'ani da ta ce kaza, ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kaza, ga abin da malaman musulunci suka ce akan wannan abu. Shikenan kawai ka bai wa addini kariya a cikin wannan abin. Idan aka nuna maka kila kuskure ne abin.